من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin ikonsa ya kawo mu yammacin wannan rana ta Lahadi, ranar 2 ga watan Jimadal Akhir na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 11 na shekara ta 23 ga watan 11 na shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A cikin karatun littafin Ar-Rahiq al-Maktum na siran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine darasi na 69 a cikin littafin. Idan za a iya tunawa, mun ji da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fara bunƙasa, ta wuce ƙwaryar Makka, ta shiga wato wasu wurare. Ya yi amfani da lokaci na hajji da ake yi irin wannan na jahiliya domin gayyatar mutane da yi masu wa'azi da gayyatar su zuwa addinin musulunci. To mun ji wasu ɗaiɗaiku da suka musulunta irin su Abu Dharr al-Ghifari, irin su wannan Tufail bin Amr Dausi da su Dimad al-Azdi da sauransu. To sa'an nan wasu kuma mutane guda shida su kuma da suka musulunta, mutanen Yathrib, ma'ana mutanen Madina. Na ga za mu kuma baya kaɗan sai mu fara daga wannan shafi na 138. Sittu nasamatin ɗayyibatin min ahli Yathrib. Wasu rayuka, wasu mutane guda shida, mutanen kirki daga mutanen Madina. Ya ce fi mawsimil hajji min sanati 11 min an-nubuwa, wato a shekarar hajji ta shekara 11 na annabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da shekara 620 na miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wajadat ad-da'watu al-islamiyyatu bazuran salihatan, wato da'awar musulunci ta samu wani bazur, in ka ce bazu seed, ma'ana ƙwaya ko iri wanda kuma wanda za a shuka. Kun gani iri idan aka shuka shi, in ya fito ƙwaya ɗaya ce a ta fito, ƙwaya ɗayan nan za ka ga cewa idan ta dawa ce za ta haifar da ƙwaya nawa? Ƙwayo masu yawa. In ma ta gero ce za ta haifar da ƙwayo masu yawa. Ma'ana dai yana so ya ce da'awar musulunci ta samu wata nasara da samun wani ƙaruwa mai yawa, wanda yake sur'ana ma tahawwalat ila shajaratin ya basiqat, wanda ta yi sanadiyar wani sakamako, ya ce ta haifar da wata itaciya wacce yake itaciya wadda mai abin nan mai tsawo ko kuma mai abin nan mai sakamako mai kyau. Ittaqa almuslimuna fi dhilaliha alwarifa lahafatu zulami wal udwan, lahafatu zulmi wal udwan, hatta taghayyara majra al ahdath wa tahawwala khatt at-tarikh. Wato a sanadiyar wannan nasara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu na waɗannan bayan Allah guda shida da suka musulunta, wannan ya zama cewa irin tafiyar agogo na harkan tarihin da'awa ga baki ɗaya komai lissafi ya canza. Lissafi ya dagule ma kafirai, kuma wannan shine seed, shine kaman foundation na samun gagarumin nasarar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen abin nan, a wajen Makka.
Wa kana min hikmatihi sallallahu alaihi wasallama idza ma kana yalqa min ahli Makkah min at-takdhib was-sadd an sabilillahi annahu kana yakhruju ila al-qaba'ili fi dhalamil layli. Yana daga hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da'awa, abin da ya kasance da kuma abin da ya kasance yana fuskanta na daga mutanen Makka na irin ƙaryatawa da ake mashi da kange mutane da ake yi daga shiga addinin musulunci. To Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi wata hikima wanda yake kana yakhruju ila alqaba'ili fi zalamil layl, ya kasance yana fita zuwa ga kabilu domin masu wa'azi a cikin duhun dare, cikin duhun dare wanda yake ba a ganin shi, ba a san ma ya tafi ba, sai ya bi dare ya je wurin wannan kabila ya zauna ya tattauna da su, ya je wurin wannan ya masu wa'azi, ya je wurin wannan ya masu wa'azi, hatta la yahulu bainahu wa bainahum ahadun min ahli Makka al-mushrikin, ta yadda yake babu wani na daga mutanen Makka mushrikai waɗanda za su iya sha makancewa ko za su iya hana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga tattaunawa da waɗannan mutanen. Kaga zai yiwu idan da rana ne abun ba zai yiwu ba, saboda shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam barazanar da yake fuskanta, sannan su kansu mutanen da zai fuskanta din ya tattauna da su ba za a bari ba, za a hana, za a kange su daga jin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya masu. To fa kharaja laylatan wa ma'ahu Abu Bakr wa Ali. To a irin wannan fitan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi, sai ya fita a wani dare, tare da shi akwai Abu Bakar da Ali, Allah madaukin sarki ya dare su. Famarra ala manazili Zuhlin wa Shaybanin wa Shayban bin Thalaba, ya wuce ta gefen masauki ko kuma gidajen Zuhul da Shayban bin Thalaba. Wa kallamahum fil Islami, ya masu ya tattauna da su dangane da addinin musulunci, ma'ana ya isar masu da saƙon musulunci. Wa qad darat baina Abi Bakrin wa baina rajulin min Zuhlin as'ilatun wa rududun tarifat wa rududun tarifat, kuma tattaunawa mai muhimmanci da tambaya da amsa sun gudana tsakanin Abubakar radiyallahu anhu da wani daga cikin mutanen wannan kabila. Sun tattauna tattauna mai kyau ta fahimta, wacce yake mutumin ya tambayi Abubakar radiyallahu anhu dangane da musulunci, ya bashi amsa, ya tambaye shi ya bashi amsa, kuma ya gamsu da amsoshin da Abubakar ya bashi. Wa ajaba Banu Shayban bi arjal ajwaba. To su wannan Banu Shayban ɗin suka ba da amsa kyakkyawa, amsar da yake ana fata a samu nasara a kansu, ba irin amsar da wasu suke bayarwa ba na zagi da wulakanci da tozartarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waɗannan sun ba da amsa mai kyau. Ghairu annahum tawaqqafu fi qabul al-islam, sai dai duk da wannan amsa da suka bayar mai kyau, tawaqqafu, ba su karɓi musulunci ba, sun tsaya dai suna kaiwa suna komowa. ثم مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بعقبة منى. Sa'annan kuma irin wannan fitan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin dare, sai ya shuɗe, ma'ana ya wuce ta Aqaba, Aqaba da ke Mina, inda waɗannan jamrori ɗin suke, inda ake jifan shedan, Aqabatu Mina. To a wannan wuce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, fa sami'a aswata rijalin yatakallamuna, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji sautin wasu mutane, wasu mazaje, takallamuna, suna hira, suna tattaunawa. Fa amidahum hatta lahiqahum, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufi wurin da suke tattaunawa. Hatta lahiqahum, har ya je cin masu, ya same su a inda suke zaune suna tattaunawa. Wa kanu sitta nafarin min shababi Yathriba, sun kasance mutum shida ne na daga samari na mutanen Madina. Kulluhum min al-Khazraj, gabaki ɗayansu duka ‘yan ƙabilan Khazraj ne.
Dama su ne manya-manyan ƙabilu a Madina, Aus da Khazraj. To dukkan su waɗannan mutane guda shida gaba ɗayansu ‘yan ƙabilan Khazraj ne, ga su daga cikinsu. As'ad bin Zurara, za mu zo mu ji gaba nan gaba irin gudunmuwar da As'ad bin Zurara ya taka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ambasado na farko, jakada na farko zuwa Madina domin mutane ima mutane wa'azi. To na farko shine As'ad bin Zurara daga Bani Najjar. Sa'an nan da Auf bin Al-Harith bin Rifa'a bin Afra, shi ma daga Bani Najjar, ‘yan Khazraj ne. Sai na ukunsu Rafi' bin Malik bin Ajlan, shi ma daga Bani Zuraiq, wancan daga Bani Najjar. Sai na huɗu shine Qutbatu bin Amir bin Hadida, da kuma shi kuma daga Bani Salama. Na biyar ɗinsu shine Uqbatu bin Amir bin Nabi, shi kuma daga Bani Haram bin Ka'ab. Sai na shida Jabir bin Abdullah bin Ri'ab min Bani Ubaid bin Ghanami. To su ne mutane shida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu suna tattaunawa, ya je ya same su domin yi masu wa'azi da yi masu tallan addinin musulunci. Wa kana min sa'adati ahli Yathriba annahum kanu yasma'una min hulafa'ihim min yahudil Madinati idza kana bainahum shay'un anna nabiyyan min al-anbiya'i mab'uthun fi hadha az-zaman sayakhruj فنتبعه ونقتلكم معه قتل عاد وإرم. To daga cikin sa'ad da waɗannan mutanen Madina suka yi, to sun kasance kafin haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan haɗuwan da suka yi, to sun kasance suna jin ana masu gori, Yahudawa suna masu hulafa'i, wato ƙawayensu, akan ƙulla ƙawance, alliance. To sun ƙulla ƙawance da Yahudawan Madina. To duk lokacin da ta ɓaci, idza kana bainahum shay, duk lokacin da ta ɓaci aka ɗan ɓata, to sai Yahudawan su riƙa yi masu gori, suna cewa anna nabiyyan min al-anbiya'i mab'uthun fi hadha zaman, tabbas akwai wani annabi daga cikin annabawa wanda za a aiko shi a wannan zamanin. Idan aiko shi, fanattabi'uhu, mu su Yahudawa kenan suke gama sauran mutanen na Madina, mu za mu zo mu bi shi, za mu yi imani da shi, wa naktulakum ma'ahu, kuma zai jagorance mu mu yaƙe ku, mu maku fata-fata, mu karkashe ku qatla adin wa iram, irin kisan ƙare dangi wanda yake babu saura. Ai kun sai da Alƙur'ani ya ba da labarin abin nan Adawa ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin yadda aka halakar da su, su kansu da Iram ɗin nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, gashi nan wal fajr ko layalin ashr wa shafa wal asr wal layli za yasfa fi zalika qasamun lidhi Hijr alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها فصب عليهم ربك صوت عذاب. Yadda suka yi wannan ɗagawa, suka wuce wuri, suka yi kafirci, ƙarshen ta mai Allah maɗaukin sarki ya musu, sabba alaihim rabbuka sawta azab. Allah maɗaukin sarki ya tafiyar da su, ya musu mummunar azaba. Su kuma adawan, wa ja'a fir'aun wa man qablahu wal mu'tafikat bil khati'a ko fa saw rasul rabbihim fa akhadhahum akhdhatan rabi'a. Ko ba nan ba ne ba, ga ta nan ayan cikin haƙa ne ko, wanda da ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa hal tara lahum min baqiya. Bayan da Allah ya share sai Allah ya ce Kana ganin wani saura nasu, kana ganin wani burbushin su? Gabaki ɗaya babu. To yadda suke masu gorin suna cewa ne za su yi masu irin wannan kisan ƙare dangi, irin kamar yadda Allah ya share Adawa a bayan ƙasa, yadda ya azabtar da su wannan abun nan ƙabilar na Iram, wanda yake kusan duka ‘yan asali ɗaya ne. In ka duba tarihi za ka ga cewa kamar suna da kaka ɗaya da su da Yahudawan da su wannan ƙabilan Iram ɗin. Duk da yake Allah ya ce allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, dangane da ƙarfi dai da tsawo to ba a halicci wata ƙabila wadda ta kai su ba. Amma me ya faru da suka yi ɗagawa? Allah ya share su. To idan faɗa ya kama ko aka samu matsala tsakanin mutanen Madina ko Aus ɗin ko Khazraj, aka samu matsala da Yahudawa, to Yahudawa sai su masu irin wannan gorin cewa wannan annabin da zai zo ya kusa bayyana a wannan zamanin zai zo, yana zuwa mu za mu bi shi mu imani da shi, sa'an nan kuma zai jagorance mu, za mu yi yaƙi a bayan shi a matsayin kwamanda, gaba ɗaya duk mu share ku a bayan. Kun ga Yahudawa sun tabbatar da cewa akwai annabin kuma na gaskiya ne zai zo ko? To amma me ya faru? A can Bakara Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Lokacin da abin da suka sani din suka yadda da shi kafin fitowansa, suka yi imani da shi kafin fitowansa, shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo din sai me? Kafaru bihi. Sai suka kafirce mashi. Kaji ba Yahude ku. Ce a'a ba shi ba ne, saboda su sun riga sun yanke 100% cewa tabbas a cikin su ne annabin zai fito, saboda su sun fi kowa daraja, sun fi kowa ɗaukaka, sun fi kowa kima a tunaninsu. Ba Yahude bai ɗauke ka a matsayin mutum ba fa wanda kake da yadda ka san akuya, kai akuya ta fi ka daraja gurin ba Yahude. Shi yasa suke kashe Falastinawa yadda ake kashe kiyasi ko cinnaka. In ka kashe cinnaka ai ka ga macuci ne ko? Kana jin wani tausayi? Ba ka ji. To yadda kake kashe cinnaka haka duk wani mutum da ba Falastine ko wane ne Yahuda suka kashe, ba sa jin cewa sun kashe wani ɗan adam. Ba sa jin cewa sun kashe wani mutum wanda yake yana da haƙƙin ya rayu kamar yadda su suke rayuwa. Haka suke. To tun asali haka suke. Saboda haka nan su waɗannan samari guda shida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cin masu ya tattauna da su, sai ya zama cewa suka ga cewa eh, Yahudawa fa suna yi masu gorin cewa ga abin da za su yi masu idan annabin nan ya bayyana. Saboda haka me ya kamata? Lalle lalle su sauri su ga cewa su ne suka bi annabin kafin ma Yahudawan su san cewa ya bayyana ma ha su bi shi. To falamma lahiqahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahum, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cin masu ya je ya same su a inda suke, qala lahum, sai manzon Allah ya ce masu, man antum, ce ku su wane ne, meye labarin ku? Qalu nafarun min al-Khazraj, suka ce mu mutane ne daga kabilan Khazraj daga Madina. Qala min mawali al-yahud, ce ku ne waɗanda yake kuna daga cikin mutanen da suke da ƙawance da Yahudawa? Ai mawali suka ce mai hulafa'uhum kenan, wanda suke ƙawance, suka kulla ƙawance da Yahudawa. Qalu na'am, suka ce eh haka ne, muna daga cikin mutanen Madina kuma wanda yake muna da ƙawance da Yahudawa. Qala afala tajlisuna ukallimukum, to ba za ku dan zauna ba don in dan tattauna da ku, in magana da ku? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya buƙaci cewa su zauna su saurari abin da zai gaya musu. Qalu bala, suka ce na'am, shikenan. Fajalasu ma'ahu, sai suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasharaha lahum haqiqatal islam wa da'watihi, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bayani dalla dalla na haƙiƙanin abin da ake cewa musulunci da kuma da'awa, manufan da'awar addinin musulunci. Wa da'ahum ila Allah azza wa jal, kuma ya gayyace su ya kira su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tala alaihimul qur'ana, sannan ya karanta masu alqur'ani. To bayan wannan tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da su, ya masu sharhin abin da ake cewa musulunci, ya karanta masu alqur'ani, Faqala ba'dhum li ba'd, sai suka ce ma junansu, ta'lamuna wallahi ya qaum innahu lan nabiyyu alladhi tawa'adakum bihi yahud. Ce kai, kun kuwa sani, kun ku gane, wallahi shine annabin nan da Yahudawa suke maku barazana da shi, saboda iyakar alamu da bayanan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da komai sun gane ba bambanci dai shine ba wani ba ne ba. Take suka gane ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shine Yahudawa suke maku gori, suke maku barazana cewa ya kusa bayyana, yana bayyana za su riga ku su bi shi, in sun bi shi za su yi ƙarfi kuma su yaƙe ku. Yace fala tasbiqannakum ilaihi, saboda haka nan kar ku yadda, tasbiqannakum ilaihi, kar ku yadda Yahudawa su riga ku imani da shi, ma'ana ku riga su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan fa asra'u ila ijabati da'watihi wa aslamu, saboda haka da gaugawa sai suka karɓi da'awar manzo sallallahu alaihi wasallam suka musulunta. Kaga manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu mutum shida ringis waɗanda yake ba mutanen Makka ba, suna komawa Madina me za su yaɗa musulunci za su ta yi. Kaga an samu kafa mai shine ya ce, shine mai littafin yake cewa an samu wani seed ko an samu wani iri wanda yake an shuka shi kuma sakamakon shi zai fita, zai bayyana kuma zai yawaita abin nan a Madina. Wa kanu min uqala'i Yathrib, kuma su waɗannan matasa guda shida sun kasance wato daga mutane masu hankali, masu tunani na Madina. An hakathumul harbul ahliyat allati madat qariba, wato yaƙin basasa, yaƙi na cikin gida wanda suka daɗe suna yi tsakanin al-Aus da Khazraj, an hakathum wato ya raunanar da su, saboda yaƙin dama shekara da shekaru an ɗauki shekaru ana yin shi. In aka zo aka gwabza a kashe, a kashe, a kashe, to ba a daina ba. Shekara mai zuwa ma shiri za a yi ta yi har ta dawo kuma a sake. Saboda haka nan ana taima juna ɓanna na rayuka da dukiya. To wannan yaƙin da suke na cikin gida ya riga ya raunana su. Allati madad qariban, wanda bai daɗe da wucewa ba, wallati la tazalu lahibuha musta'iran, wanda yake wutar shi har yanzu tana nan tana ci, ma'ana wutar yaƙin bata mutu ba. Kenan ko da nan gaba ma za a sake, saboda kowa yana gaba da kowa kuma za su sake yaƙin nan. Fa'amalu an takuna da'watuhu sababan liwad'il harbi, saboda haka nan sai suka yi fatan cewa musuluntar da suka yi ta zama sanadiyan ƙare wannan yaƙi, ya zama cewa an daina wannan yaƙi, su ma kansu abun ya dame su, amma kuma an gaza bari. Faqalu inna qad tarakna qaumana wala qauma bainahum wa wala qauma bainahum min al-adawati wa sharri ma bainahum. Suka ce kuna iya tunawa cewa mun baro mutanenmu, ‘yan uwanmu a Madina. Sanin ku ne cewa babu wasu mutane waɗanda yake a tsakaninsu akwai matsananciyar adawa da sharri kamar yadda yake tsakanin mutanenmu da Aus. Su suke gaya ma kansu. Saboda haka ga maganin wannan yaƙi da wannan sharri da wannan adawa idan muka bi wannan manzon. Ce fa'asa an yajma'ahumullahu bika, saboda haka suka ce manzo sallallahu alaihi wasallam akwai ƙaunan cewa idan suka musulunta nan Allah madaukin sarki zai haɗa kansu sanadiyyar zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa sanuqaddimu alaihim, saboda haka suka ce to da haka don haka za su gabatar da wannan sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutanensu idan sun koma Da idan sun koma Madina. Fa nad'uhum ila amrika, za mu kiraye su zuwa ga wannan addini naka. Wa nu'ridu alaihim alladhi ajabnaka ilaihi min hadha ad-din, kuma za mu gabatar masu, mu kiraye su akan wannan abin da muka karɓa maka na wannan addinin muka yi imani, to mu ma za mu yi masu da'awa, za mu kira su, za mu gayyace su, mu masu wa'azi. Fa in yajma'ahumullahu alayka fala rajula azza minka. To in dai har Allah madaukin sarki ya amince ya tattara maka waɗannan mutane suka yi imani da kai, to ba za a samu mutumin da ya fi ka daraja da ƙarfi da matsayi ba kuwa. Haka suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kenan waɗannan bayan Allah sun zo sun wannan sun musulunta. Su ne abin da suka koma suka yi ta wannan wa'azi. Zuwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama cewa kuma shikenan wannan gaba ta kau. Shine Allah ke faɗa a Ali Imran cewa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kun kasance a gabar wuta, mutuwa kawai ta rage ku afka cikin wutar jahannama, fa anqadhakum minha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsamar da ku daga shiga wuta ta hanyar zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da imani da kuka yi da shi sallallahu alaihi wasallam. Walamma raja'a haula ila almadinati, lokacin da waɗannan mutane ko kuma matasa su shida suka koma zuwa Madina, hamilu ilaiha risalatul Islam, suka ɗauki saƙon musulunci suka kai suka dire shi a Madina. Kun ga manzo sallallahu alaihi wasallam bai ma je ba, amma Allah na can yana masa yaƙi. Yawwa. Hatta lam yabqa darun min duril ansari illa wa fihi dhikr rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, babu wani gida daga gidan mutanen Madina face musulunci ya riga ya shige shi, kuma ana ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaki nan a gidansu da garinsu da mahaifarsa, ana ta gwagwarmaya, ana ta wahalar da shi, ana ta masa wulakanci, ana ta menene. Sai Allah ya bashi hikiman cewa ya buɗa da'awa lokacin da ake ayyukan hajjin nan ya buɗa, kuma sa'an nan ya riƙa bin mutane ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku a gidajensu, a wurin zamansu cikin dare, ya nemi masu da'awa. Ku duba ku gani, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shine wanda Allah ya aiko, shine wanda Allah ya fi so. Bai ce ko mutuwa zani da rana zan je in masa wa'azi ko za. Kun ga ashe wa'azi yana da hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Ai ba mutuwa ake so kai ba, da'awa ake so ta cimma. In a halin da'awan kuma Allah ya karɓi ranka, haka Allah ya nufa, alhamdulillah. Amma kakkai fatan cewa a'a ko me zai faru bare ka je kai kundun bala a je a mutu. To an je a mutu, ai baka taimaki musuluncin ba, ko ba haka ba? Saboda haka shi yasa ake amfani da hikima. Kun ga in manzo sallallahu alaihi wasallam inda yayi kundun bala, to da ba a samu wannan hikiman cewa masu wa'azi na yau cewa ku bi abubuwan ku da hikima da lura, ku nazarin mutanen da kuke mu'amala da su, ku biyo masu ta haka, ku biyo masu ta haka, ku masu haka. Shi ya sanya kamar yadda muka ambata, muka ce ita da'awa karanta ta ake yi. Har a jami'o'i na musulunci zaka ga akwai faculty, akwai kulliyatu da'awa, faculty na da'awa wanda yake a yi digiri, a yi digiri na biyu, har a PhD akan me, akan da'awa. Saboda yin ta ake da hikima domin a samu nasara. To kun ga dai yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika da abin nan wakilai kafin ma ya je hijira zuwa Madina, an riga an ci Madina da yaƙi, duka gidajen Madina sun musulunta. To sai abu na gaba a shahi na 140, istitradun zawaju Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Aisha. Istitrad wato bijiro da wani abu wanda yake kamar baya cikin jerin zancen, kamar ka ce a turanci ka ce digress, let me digress, ko Idan ana tattauna wani abu, wani ya ce zai digress, ma'ana zai fita daga cikin muhallin da ake tattaunawa, ya wata magana a wajen topic ɗin da ake tattaunawa, sannan ya dawo. To wannan shine istitrad, wato zai ɗan fita, zai yi bayani yanzu dangane da auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha radiyallahu anha. Wa fi Shawwal min hadhihi sana, ay sana 11 min an-nubuwah, tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisha as-Siddiqa radiyallahu anha. A wannan shekara ta 11 na daga annabta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha Siddiqa. Ana mata abin nan laƙabi da cewa Siddiqa bintu Siddiq. Irin wato mataki ne na ƙoli wanda mutum zai kai in dai ba annabi ba ne ba, to ba wani mataki da zai kai irin ya zama Siddiq. Shi sanya Abubakar Siddiq ya zama shi Abubakar Siddiq, ita kuma ake mata laƙabi da Siddiqa. Ga wannan shekara ta 11 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, Allah ya dada ita, wa hiya bintu 6 sinin, tana yar shekara 6, wa bana biha bil Madinati, kuma ya tare da ita a Madina fi Shawwal sanatul ula min al hijra, na shekara ɗaya, shekara farko na daga hijira, wa hiya bintu 9 sinin, tana yar nawa? Yar shekara 9. To nan kuma iyakar abin da ya tsaya kenan. Kun ga irin wannan auren za ka ta jin maganganu marasa daɗin ji, musamman daga maƙiya Allah kafirai da kuma wasu rikitattun musulmai waɗanda suke masu aiki, cewa maganganu dai waɗanda yake dai ba su da kai bare abin nan, ba kai ba gindi. So wannan aure ba wani masoka da mutum zai tattauna na sukar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da shi, kamar yadda makiya Allah suke yi, wanda za ka ga ana sukar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kaza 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 kaza, ga sunan dai maganganu marasa daɗi. Amma duka waɗannan za ka cewa malaman musulunci sun yi bayani, sun warware komai, har ana jingina manzo sallallahu alaihi wasallam sha'awa, cewa ya faye sha'awa, wal iyazu billah, ya auri mata guda kaza, guda tara ko guda nawa da sauransu. Ina jin mun taɓa faɗa a nan wurin. Akwai littafai waɗanda aka rubuta, akwai wani ɗan ƙaramin littafi na Sheikh Muhammadu Ali Sabuni mai Safwatu Tafasir, Safwatu Tafsir ne ko Tafasir sunan littafin. Shubuhatun sunan shi, Shubuhatun wa Batil fi haula ta'addudi zawjatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato shubuhohi da ƙarerai waɗanda aka tara dangane da auren mata ta'addud, auren mata da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk aka babba da amsa irin wannan. Idan mutum na da sha'awa, dukkan matan da manzon sallallahu alaihi wasallam ya aura gabaki ɗaya, babu wanda ya aura a matsayin budurwa sai Aisha radiyallahu anha. Sa'an nan gabaki ɗayan su ƙarin waɗannan matayen bai aure su ba sai bayan da ya kai shekara 50 a rayuwar shi. Kaga wanda ke son ya aure irin wannan na sha'awa, ya zai bari har sai ya kai shekara 50? Eh? Ai sai lokacin da yana 20, 30, ɗan wannan tsakanin. To shi ya sanya sai kaga aka yi bayani kowace akwai dalilin da ya sanya manzo sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Wasu dalili na haɗin kan al'umma, wasu dalili na jawo hankalin ƙabilansu su karɓi musulunci, wasu dalili na wannan gasu nan dai, wasu dalili na ɓata wata mummunar al'ada wadda jahiliya ta gada, wadda ake ce ma tabanni, adoption, wanda a lokacin nan idan ka ɗauko yaro ka abin nan ka tarbiyyantar da shi ka ya zauna a hannunka, to zai kai wani mataki wanda za a ɗauke shi a matsayin ɗanka na cikinka. Saboda haka nan duk wani haƙƙi da ɗanka yake da shi, shi ma yana da shi, zai ci gadon ka, zai wane ne, kuma za a ce mashi ɗanka, kamar yadda Allah ya bayanin wannan a suratul Ahzab. Zaid bin Haritha An san Zaid bin Haritha, an san labarinsa ko? Bawa ne Khadija ta baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi, iyayensa suka ji labarin cewa yana Madina, suka zo domin su tafi da shi, suka ce za su biya komai ne manzon sallallahu alaihi wasallam ya yanka domin su karɓi ɗansa. Ya ce a bar maganan kuɗi, zai ba shi zaɓi. Idan ya yadda ya tafi tare da iyayen shi, tafi da shi ba ko kwabo ba, zai karɓi ko kwabo ba. In kuma ya yadda ya zauna tare da shi, to su bar shi ya zauna tare da shi. Aka ba Zaidu zaɓi. Ya ce shi zai zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za ka zauna a matsayin bawa? Eh? Ba san cewa wato first class ba, in ma bawa ne first class ne. Eh? Ya zo ya ‘yanta shi, bayan ya ‘yanta shi ya aura masa mata Balaraba, Baƙuraishiya, Zainab binti Jahsh. Saboda haka nan, kaga an ɗauki Zaidu a matsayin ɗa haifaffe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yadda matar ɗanka take haramun a kanka, haka a wannan tsarin Zainab haramun ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a irin wannan tsarin. To Allah cikin ikonsa yana so ya rusa wannan al'adar saboda ba ta da matsayi, jahiliya ce. Ya za a rusa ta? Sai ma'aikin Allah sallallahu Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara rusa ta daga ƙoli. Ba wai a ɗauki wani wanda yake ma ba a san shi ba. Sai aka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine misali na ruguza ta. Aka zo aka dinga sa aka fara samun matsala da tsakanin Zaid da Zainab. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzo sallallahu alaihi wasallam labarin cewa Zaid zai saki Zainab kuma Allah zai aura mashi ita. To wannan abu yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsanancin nauyi. Ya duniya za su ce ya auri matar ɗansa? Har manzo Allah yake ce masa amsik alayka zawjaka wa taqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna ala al-mu'minina min harajin fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Lokacin da Zaid ya saki Zainab, komai ya kare, Allah cewa ya kawai zawwajnaka, muka aura maka ita, aurenta daga sama. Eh, ba maganan cewa irin dai tsarin da ake yi wannan. To ita kadai ce ta samu wannan darajar ita kuma. To kaga auren Zainab shi kuma dalilin sa shine mai ruguza wannan ɗabi'a, wannan al'ada, wanda daga nan har duniya ta tashi wannan al'adan ta rushe. To yana da kyau kowa ya bibbi ire-iren waɗannan rubuce-rubuce da aka yi na tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baiwa manzon sallallahu alaihi wasallam kariya akan irin wannan zargi da maƙiya Allah da kuma wasu ruɗaɗɗun musulmai, ko kuma ina ma zan kira su musulmai, masu da'awar cewa su musulmai ne suke ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana sani, Allah kuma ya ƙara masa daɗin tsira, Allah ya sanya mu zama masu koyi da sunnarsa, kuma Allah ya mana alfarma da zama tare da shi a cikin gidan aljanna. Ina ganin lokaci yayi, sai mu dakata a nan. Insha Allah sati mai zuwa za mu tashi akan al-Isra'u wal Mi'raj. Al-Isra'u wal Mi'raj. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana lafiya. Wanda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan sa, inda muka kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya ƙara mana sani, Allah ya ƙara mana koyi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana dukkan fitintunu da damuwa a wannan rayuwa. Muna sane da irin ƙalubale, manya-manyan ƙalubale na tsaro da suke ƙara kunno kai a wannan ƙasa, na kashe wani babban soja musulmi a Maiduguri, na ‘ya'yan musulmi waɗanda aka kwashe daga makaranta a Kebbi su 25, da sauran wasu hare-hare da aka kai a wasu wurare wanda yake nan ma an kwakwashe ɗin da sauransu. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da kyawawan ayyukanmu, ya Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah ka yaye mana wannan musiba.
Allah Tabaraka wa ta'ala ka musanya mana da alkhairi da zaman lafiya da kwanciyar hankali da karuwar arziki. Allah ka tsare mana addininmu, Allah ka tsare mana rayukanmu, Allah ka tsare mana jinananmu, Allah ka tsare mana dukiyoyinmu. Allah madaukin sarki ka ƙara albarka ga wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah madaukin sarki ya maida mummunan nufin da dukkan wani mai mummunan nufi yake da shi ga wannan ƙasa, sawa'un yana cikin ƙasan ko yana waje. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kunyata mana su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana musiba da fitintunu. Allah ya ƙara mana imani da aiki na ƙwarai. Allah madaukin sarki ya sanya mu cika da imani. Allah ya ji kan iyayenmu waɗanda suka a riga mu, waɗanda suke da rai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu imani da aiki na ƙwarai da lafiya da kuma yarda daga Allah Tabaraka wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.